إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، uwa muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake kaddara haɗo mu a wannan masallaci Masjidul Khairat a wannan rana ta Juma'a 21 ga watan Zulqa'ada shekara ta 1447 na hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa garin Madina, wadda ta yi daidai da 8 ga watan 5 na shekarar 2026 na miladai Isa alaihi salam. Ilisahin ya kasance daidai. Yan uwa, mun zo don ci gaba da karatunmu na hadisi cikin littafinmu na al'arba'una hadisan nawawiyya, wanda aka yi sani da arba'una hadis. Bancin sati na farko mun gabatar da hadisi na farko, satin da ya gabata mun yi hadisi na biyu. Al-yawm bi iznihi wa bi mashi'ati subhanahu wa ta'ala zan mu karanta hadisi na uku tare da kuma tarjama shi da kuma sharhi, ƙarin bayani akan shi da abin da yake nihi akai. Muna roƙo ga Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu wajen faɗar abin da yake daidai. Kamar da tsarin karatun yake, mukan karanta hadisin sannan mu yi tarjama shi da kuma sharhi da ƙarin bayani. Kamar da makaranta hadisi na farko ya ɗauki al'amal bin niyat, hadisi na biyu ya ɗauki maratibuddin. Yau hadisinmu na uku shine zai magana saman kan arkanul Islam. An Abi Abdurrahman Abdullahi bin Umar bin al-Khattab radiyallahu anhuma qala: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله، وأن محمد رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وحج البيت، وصوم رمضان. رواه البخاري ومسلم. كما عند حديث yake zama ganin hadisi ne da yake mana bayani saman kan wasu rukunai na musulunci, da yake cewa Abdurrahman, ana Abi Abdurrahman Abdullahi bin Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhuma, yake cewa daga Abdurrahman, Abu Abdurrahman Abdullahi dan Umar dan Khattab, yarda Allah tabbata a gare shi, yake cewa na ji manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa, sai ke cewa buniyal islamu ala khamsin, an gina musulunci ne akan wasu abubuwa guda nawa? Guda biyar. Mun diba kamar yadda ya ce guda biyar, suke cewa su wa'annan abubuwa guda biyar, na farko aka ce shahadati Allah ilaha illallah, shaidawa babu abin ma bauta da gaskiya sai Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shahadati Allah ilaha illallah yana mana magana ne saman kan wata kalima, kalimatu shahada, wadda ita ce muka ce ana ce mata kalimatu taqwa, ana ce mata kalimatu ikhlas, ana ce mata kalimatu tauhid, ana ce ai suna husudi ne. Kuma wa shine matsale mantuwa kuke ko? Ita kalmar shahada ta farko ba shine sunanta shahararre ba, wanda ko mutum zai shiga musulunci za a ce sai ya amshi kalmar shahada. To ita wannan shahararren sunan kenan, ana ce mata bancin kalimatu shahada ɗaya kenan, aka ce ana ce mata kalimatu taqwa, wadda kuka manta ita ce kalimatul ikhlas. Kalimatul ikhlas Sannan kalimatul tauhid. Su huɗu ne dama: kalimatu shahada, kalimatu taqwa, kalimatu ikhlas wa kalimatu tauhid. Duka wannan ita ce sunanta, sunanta ne ita ce dai kalmar shahada. Kenan da aka ce buniyal islami ala khamsi, aka ce na farko shaidawa babu abin ma bauta da gaskiya sai Allah subhanahu wataala. Ashe babu wanda za a tara bauta amma wani bauta face Allah subhanahu wataala. Menene kalimatu, ma'ana kalimatu la ilaha illallah? Sanda ta kai ashhadu an la ilaha illallah ko kalimatu shahada kenan, ita ce kalmar shahada ai ko. Da aka ce shahadati an la ilaha illallah, ma'anar la ilaha, ma ma'ana la ilaha? Kore tara bautar Allah da wani ko, shine la ilaha, babu wani abin ma bauta da gaskiya. Sai aka ce kuma mi? Illallah, nan kuma tabbatuwar ibada ga Allah shi kaɗai. Kenan shine ma'anar kalimatu shahada in, shine ma'anar kalimatu ikhlas, shine ma'anar kalimatu tauhid, shine ma'anar kalimatu taqwa. Tabbatuwar ibada ga Allah shi kaɗai, kuma ka kore tara bautar Allah subhanahu wata'ala da wani. An ce tara bautar Allah da wani ya kasu kashe abu da yawa. Mun zana a cikin littafin da muke karanta na aqida da yake mana magana saman kan mi shirka ko anwa'u shirk. Wannan sati da ya gabata muka yi bayani akan shi, nau'ikan shirka iri-iri wanda sun zama to tara bautar Allah da wani ne. Kenan wannan kalimatu da ake ce mata da ta farko da aka ce shahadati Allah ilaha illallah, shaidawa babu abin ma bauta da gaskiya sai Allah. Sannan sai aka ce mi? Wa anna Muhammadan rasulullah. Sai ka shaida kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzo ne, ma'aiki ne daga Allah subhanahu wataala, kuma bawa ne na Allah subhanahu wataala. Shi kuma menene shaidawar wannan? Shaidawar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam manzo ne, me yake nuna tabbacin kayan cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzo ne kuma ma'aiki ne daga Allah subhanahu wataala? Mun zana shi ma cikin darasin mu da ya gabata cikin littafin mu na aqida. Aka ce na farko mi? Shi ma sai ya zamanto mi? Tasdiquhu fi ma akhbara, ka gaskata shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin dukkan abin da ya ba da labari. Duk abin da aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hode shi, to ka tabbatar da wannan abin, ka gaskatar da shi, babu shakka a cikin wani al'amari. Ka yi biyayya a gare shi, sannan ka tabbata da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hode, ka tabbatar da shi. Kuma wa ma'ana shahadati Allah ilaha, ma'ana shahadati anna Muhammadar rasulullah, ma'ana shaidawa Annabi Muhammadu ma'aikin Allah ne. Sai aka ce mi na farko? Tasdiquhu fi ma akhbar, aka ce ko ka gaskata shi cikin abin da ya ba da labari, kuma abin da ya wabi mi umarni kai mi ka bugo sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma mi aka ce? Ai tuno karatun ne zaku da aka ce abu shaida, in kana so ka shaida cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka shaida ka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, to menene zai sa ka nuna cewa ka yi imani da shi? Shine aka yi magana cewa sai ka tabbatar da mi duk labarin da zai ba da menene gaskiya ne. Duk labarin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da, to kai ka gaskatar da shi, tasdiqu fi ma akhbara. To kenan daga cikin sai yake cewa bancin wannan kalimatu shahada, ai shahadataini ne. A bancin an ce ka shaida Allah subhanahu wataala ba a tara bautar shi da kowa, sannan kuma ka shaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzo ne na Allah subhanahu wataala. Sai aka kawo mi a na gaba, sai aka ce mi wa iqamis sala, tsaye da sallah. Ita sallah ba ta aka yi kai sallah ba. Ita kalmar shahada ya ake ba amsa ba ake yi, alakanta ma kalmar shahada da aka ce ga wani nan mushriki ne zai yi musulunta, ai lakanta mushi kalmar shahada ake ko, ana wadi yana wadi, ana mushi ashhadu yana ashhadu, alla ilaha yana alla ilaha ko, wani alakanta mushi yana furtawa ne zai da bakin shi. Shi kuma sai aka ce sallah ta aka yi mi wa iqamis sala, ita tseda ta aka ce ai. Menene daga cikin tseda sallah? Kenan ba kawai kana sallah ba baka san baya take, a'a, tunda ita ba ta aka yi ba da yin sallah, a'a, da tseda ta. Duk inda ayoyin Alqur'ani suka yi magana sallah, ta suke tsedawa, ba yin sallah ba ake cewa, a'a, tseda ta. Menene ma'anar tseda sallah? Na farko, ka yi ta a lokaci, ka santa yaya take ita sallah wannan, in ta lalace ya zaka gyara ta, yaya ne gyaran yake, ka san rukunnanta, ka san sunnoninta, ka san wajibcinta, ka san mustahabbancinta. Duka wani yana daga cikin ka san abin da yake lalata ta, ka san abin da yake gyara ta. Wannan shine ma'anar tsaye da sallah. Kenan ba kawai ka tsaye da sallah ba a ce a ka mu ma muna yin sallah da in ka santa ake so sallah wannan yaya take, Yaya in ta lalace zaka gyara ta? Shine ma'ana da ake cewa ai iqamis sala, tsaye da sallah, wa ita'iz zaka, da kuma ba da zakka. Ba da zakka shine mataki na nawa? Na huɗu a cikin biyar. Ba da zakka yana daga cikin abubuwan da yake shi ma wajibci ne ga duk wanda Allah subhanahu wata'ala ya fuwace mushi, ya hore mushi abin ba da wannan zakka, in ta cika adadi da kuma yawa na abin da shari'a ta farlanta ma mai shi wannan dukiya ya hudda, to babu wani dalili zai sa ya ƙi huddawa. Kuma in bai hudda ba, ya zalunci kanshi da kanshi, sannan kuma ya sa musiba a cikin dukiyar shi, saboda ba haƙƙin shi ba ne, haƙƙi ne nawa? Na wanda Allah subhanahu wataala ya ce a ba mi alfuqara wal masakin. Wa'annan su ake ba wani zakka, haƙƙin su ne, ba naka ba ne ba. Kuma Allah ya ce a ba su wa'annan mutane. Kenan wajibin mai ita ne ya ba da ta in ta cika nasibin da kuma adadin kwanaki da kuma yawan dukiyar. In ya kai adadin abin da shari'a ta farlanta, to wajibi ne a huddata. Sai ke cewa wa saumi Ramadan. Na farko, wa hajjil baiti, yin aikin hajji. Guda nawa ne yake? Kowane aikin hajji ne in ka ta yake farilla akan ka ko wajibi? A'a, na farkon zuwanka hajji, aikin hajji na farko shine kake sabke farali, shine farilla wajibin da Allah ya dora maka in ka samu. Saboda cikin wani hadisin cewa liman istata'a ilaihi sabila, ga wanda Allah ya ba iko na tahiya wannan aikin na haji, ba da kowa ga kowa ba ne. A cikin wa'annan rukunai guda biyar da aka zana, zaga akwai guda uku kowa da kowa na ciki, da mai kuɗi da talaka da kowa da kowa yana cikin shi. Amma akwai abu guda biyu wanda sai wanda wa sai mai arzikin, mai dukiya zai iya yin su. Da mi da mine ne? Zakka, sannan kuma da mi? Da haji. Ai ba kowa da kowa ke tahiya ba, sai wanda Allah subhanahu wataala ya hore ma abin tahiyya wannan. Haka zalika sai wanda Allah subhanahu wataala ya hore ma abin hudda zakka wannan. To wannan su ne abubuwa guda biyar kenan. Bancin aikin hajji sai ce kuma wa saumi Ramadan, yin azumi na watan Ramadan yana daga cikin rukunai na musulunci guda nawa? Guda biyar, kamar da aka zana ta aka yi buniyar islam ala khamsin. Shi musuluncin an gina shi ne a saman kan wa'annan abubuwa guda nawa? Guda biyar, wanda malam zai mana bayani a dangance da afsi wannan hadisin da bayanan da yake a cikin shi. In mun diba a cikin wannan hadisin, yana da fa'idodi a cikin shi. A wannan hadisin na farko, mu sani abin da yake magana akan shi, ai an gina addini na musulunci akan wa'annan abubuwan da aka zana. Su ake ce ma gimshikan addini. Addini yana da gimshiki. Me ake ne da gimshiki? Abin da yake riƙe da shi ko abin da yake riƙe. Za a katanga ce nan, damuna ta damar, a ce a sami a mata gimshiki saboda tsaro ko dan ka ta mi, dan ka ta zube. To shi wannan gimshikin addini wa'annan abubuwa ne guda biyar da aka ce. Wa'annan guda biyar: kalimatu shahada, tsaye da sallah, azumin wata Ramadan, ba da zakka, aikin hajji. Wa'annan su ne wanda ake magana. Zaka an ce zaka ji kamar shida ne ko? A'a, biyar ne, saboda shahada ta ne su wa'annan biyu: shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah, duka ɗaya ne wannan. Yawa, sannan sai ka sami iqamis sala, biyu kenan ko? Sannan mi kuma? Zaka, sannan kuma mi? Haji, sannan kuma mi? Sawm Ramadan, azumin watan Ramadan. Kenan zaka ganin su guda biyar ne. Ya sha bamban da abin da ake kira da kuma arkanul iman. Shi rukunnan imani shine yake guda nawa? Shidda. Shi kuma rukunnan musulunci guda nawa ne? Guda biyar. Zan mu gani shi ma cikin bayanin. In mun diba da aka yi magana fa'ida abin da ke cikin hadisin, an yi magana kan wa'annan abubuwan guda biyar da su ne suke gimshiƙai ne na addinin musulunci guda biyar, kamar yadda aka zana su a inda aka zana sai suka jeru a haka inda aka yi bayani. In mun diba daga cikin abin da yake saman kan arkanul islam al-khams, su wa'annan rukunan na musulunci guda biyar da aka zana, malam yake cewa an assasa su ne akwai zahiri allati buniya alaiha dinul islam. An bayyana su wa'annan a zahiri, abubuwan nan guda biyar wanda su ne ake kira da gimshiƙan addini, kama zahara annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi hadisi sharif, kamar yadda ya bayyana cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin shi wanda yake shahararren hadisi ne, wanda yake magana saman kan shi wannan hadisi na uku mai buniyal islami ala khamsin, ga yanda ya jiro matakan. Na farko da ya magana cewa shahada, kalimatu shahada la ilaha illallah wa anna muhammada rasulullah, sai shi ma ce nan wa iqamis sala, tsaye da sallah, wa ita zaka, da ba da zaka, wa sawm Ramadan, da kuma mi azumta azumin watan Ramadan, da kuma mi hajjin ɗakin Allah. Amma shi a wannan hadisin kuma wannan ruwa sai ta mi liman istata'a ilaihi sabila. In mun diba cikin littafin namu da yake hannunku,